Masu kallo da sauraro, muna tare da kwamishinan ayyukan na jihar Kebbi, Honorable Abdullahi Umar Faruk Majikiran Gwandu. Yallaɓai, gashi Najeriya ta cika shekara 64 da samun 'yanci. Ta shiga shekara 64 da samun 'yanci, akwai abubuwan da za ka iya cewa ina aka tsaya, ina ake yanzu, ina kuma za a tafi a Najeriya da kuma jihar Kebbi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'ar jihar Kebbi, jama'ar Najeriya, assalamu alaikum. Kuma ina taya mu murna na ganin cewa Najeriya ta kammala shekara 64 da samun 'yancin kanta. To, kamar yadda aka sani dai, shi 'yanci kowane iri ne, alhamdulillah, abu ne da ake buƙata. Mun hito daga mulkin mallaka na Turawa, har Allah ya sa sun yaye mu ko mun ƙwace 'yancin mu. Waɗannan da suka yi jagoranci sun sa Ahmadu Bello Sardauna da Tafawa Balewa da su Nnamdi Azikiwe da Awolowo da su Enahoro, dukkansu Allah ya musu albarka da sun kaga cewa sun ƙwato mana 'yanci. Yau ranar murna ce ga dukkan ɗan Najeriya. Ya kasance mun kai shekara 64 muna nan ƙasa ɗaya, muhalli ɗaya. Shi ba da za a yi a ce a zauna tare ba a ɗan samu matsaloli ba. Wannan matsalolin dai duk da yake wasu an haddasa mana su domin a ga cewa mun wargaje. Saboda wannan ƙasa, ƙasa ce mai albarka da Allah ya wa ɗumbin arziki na ma'adanai. To, wayancan Turawan mulkin mallaka da muka ƙwace 'yancin mu gare su shekara 64, har yanzu suna son su mallake mu ta wata hanya. To, shi yasa suke haddasa abubuwa na rashin zaman lafiya ta hanyar Boko Haram, ta hanyar banditry. Duk suna yi ne kuma suna haddasa su, suna sa kuɗinsu, suna haɗa bara gurbi cikinmu su taho su addabe mu, ana kidnapping da sauransu. To, muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen wannan duka ta'addancin da a tare da mu. Ya sa kuma mu ci galaba kamar yadda muka samu galaba na samun 'yanci. Wannan shine magana ta na mu ƙara jajircewa, mu ci gaba da zama abu ɗaya. Maƙasudin nan na neman 'yanci shine mu kawo ci gaba ga ƙasarmu da kanmu. Mu zauna cikin walwala, mu zauna cikin lumana da juna. Allah ya tabbatar da shi, ya kawo mana shi kuma, insha Allah.
A mahanga ta jihar Kebbi, me za ka ce game da musamman ma da wannan gwamna da ya zo, idan ka dubi kamar da ka ce mu mulki kanmu, mu kawo mu ci gaba?
Ai duk mulki, mulkin demokradiyya shine ya fi, na shine na 'yanci. To kuma ya zo da tsari. Sai dai tsarin duk da aka mulkin demokradiyya, in ba an samu shugabanni na gari masu kamantawa da daidai ba, abin ba zai a samu kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba. To mu a nan jihar Kebbi wanga karo Allah ya taimake mu, mun samu gwamna wanda ya zo da shiri na ya taimaka ya kawo ci gaba ga ƙasa da kuma al'ummar ƙasa. Jihar Kebbi kan kowa sai dai alhamdulillah ya cewa duk inda aka je. Saboda yanzu ne aka samu gwamna wanda shi ya san abin da gwamnati shi ne ta kawo tallafi ga jama'a, ta kawo musu walwala, ta kawo musu sauƙi. Yanzu nan ina gaya maka, duk ɗan jihar Kebbi ya san cewa abin da aka ce ma gwamnati, ya san maƙasudin gwamnati cewa a yi kariyar dukiya ta da rayuka ne. Harkar tsaro duk da ta taɓarɓare a ƙasa gaba ɗaya da maƙwabtanmu na Sokoto da Zamfara, amma mu saboda kyakkyawan shiri da ya yi da kuma ƙwazo ne, ya taƙaitar da rashin zaman lafiya.
Ya kawo muna ɗauki, ya taimaka ma jami'an tsaro, har ya kasance yanzu kowa na iya zuwa gona tai ya nemi abinci. Wannan alhamdulillahi, kaga abu ne da ɗaya, saboda in babu kwanciyar hankali, babu ita rayuwa kanta, to mina na a duniyar ma gaba ɗaya. To ya taimaka. Yanzu muna noma, muna iya ciyar da kanmu, har ma mu ciyar da maƙwabta. Kuma duk tallafi yana basuwa, taki kyauta yake badawa domin a taimaka ma talakawa. To wannan alhamdulillah, wajen gyaran gari da komi da ka sani na yin tituna don hulɗa ta sufuri ta yi sauƙi ana yi. Ko jiya jiya iftila'in da aka samu na gadar Rara da Kuci ta yanke, wallahi bai wata wata ba ya kwashe mu, mu kwamishinoni da wasu jami'an gwamnati muka je ya gani. Inda an ka samu wannan iftila'in ba ko cikin jiha ba ne, maƙwabtanmu ne Sokoto nan kusa da Kuci. Ciyaman na local government ɗin ya ce haka aka son shugabanci. Da abu ya samu jama'a mai daɗi ne ko mara daɗi, shugaba ya zo ya nuna jin daɗi ne ko rashin jin daɗi. Yanzu iftila'i ya taho ya zo ya wa mutane jaje. To gaskiya mu mun yi sa'a a jihar Kebbi da gwamna, Comrade Dr. Nasiru Kauran Gwandu. Kuma muna fata, muna roƙo Allah ya ƙara mai ƙarfin gwiwa, ya ba shi lafiya, ya ci gaba da ba shi wannan tunani mai kyau domin gyaran ƙasa da taimaka ma al'ummar ƙasa.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zaƙulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.